Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 20. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da safe da kyar Iman ta tashi ta wanka ta yi breakfast da Ami ta ajiye mata a dining. Ami ta ce idan kin gama ki ɗau magungunan ki ki sha, kada in tuna miki. Kuma da AC kika kwana ko? Ta zaro ido ta ce Ami wallahi a'a. Ami ta ce to ga mara nan na shirin kama ki. Ta langabar da kai ta ce jiya fa da daddare a Nafef muka dawo. Kin ji sanyi kamar zai daskarar da mu. Ami ta fiddo kindirmo a firij ya yi sanyi sosai ta ajiye mata a dining ɗin. Ta ce gashi ki kai ma inna in ji dadinki. Ki tabbata kin goge min dining table idan ya yi stain. Ta marairaice ta ce Ami ƙafafuwa na ciwo suke min fa. Ami ta harare ta ta wuce ɗakinta. Iman na gama breakfast. Ta tashi ta ɗaukin dirman ta tafi kai ma inna. Tana shiga falon bayan ta ajiye tana kallon inna da ke ta ƙuƙƙulla dubulan da cincin a leda. Sai ga Umma ta shigo falon da sallama. Inna ta kalle ta ta ci gaba da abin da take. Ta amsa sallama Umma bai boba fallasa. Umma ta dafa kujera ta ce ina kwana inna? Inna ta ce lafiya lau. Umma ta ce ya gajiyan taro? Inna ta ce bana tare da gajiya. Duk ya bi lafiyar gado. Umma ta ce to alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi ya ji kan mahaifa. Inna ta ce amin. Ƙarasawa ta yi kusa da inna ta ajiye leda hannunta ta ce ga wannan dai ba yawa. Inna na kallon leda ta ce me wannan ɗin ke Iman zo ki buɗe. Iman da ke zaune ta miƙe ta ƙarasa kusa da inna. Umma ta bi ta da kallon gefen ido, durƙusawa ta yi ta buɗe ledar ta ciro atamfa da pak ɗin sabulu guda biyu. Da turare mai tsada. Inna ta buɗe atamfar tana kallo da kyau ta ce Holland ce wannan ɗin? Umma ta ce eh. Inna ta taba baki ta ce to dai basirar ki ce hakan. To da dai basirar ki ce hakan da sai in ce Allah ya albarka. Amma wannan ƙofar kafara ba zan yi ba, Ahmad ya sa ki. Allah ya masa albarka ya kare min shi duk inda zai shiga. Allah ya ci gaba da haɗa kansu da 'yan uwansa Bukar. Ya raya mai 'ya'yansa ya yi masa albarka. Ita kuma wannan da ya aurar Allah ya zaunar da ita da mijinta lafiya. Ke kuma na gode da isar da saƙo. Umma ta dinga kallon ta ko kiftawa babu. Iman sai danne dariyarta take. Inna ta ci gaba da ƙulla dubulan ɗinta a leda. Umma ta ce sai an jima. Inna ta ce mu jima da yawa. Daga haka ta nufi ƙofa. Inna na kallon Iman ta ce to ke sai ki yi ta kanki. Don wallahi jiya Mujahid ce min yayi zai kakkarya ki ya zane ki. Wai ya ganki da wani mai mota a tsaye a ƙofar gidan siyama. Iman ina kuma kika samo mai mota kike ta ɓoye min? Ban sani ba ni Asabe. Umma ta ɗan dakata bakin ƙofa jin abin da inna ke cewa. Iman ta turo baki ta ce, shi ya sa ma da zan tashi in tafi yanzu, kar ya zo nan. To har kun shirya ne inna? Inna ta ce haba dai sai ka ce wata yarinya, to me yayi mun da ba za mu shirya ba? Wai na ce ma Rukayya mahaukaciya, ke ki ji fa. To me ta min zan zage ta banda abin sama dai, kawai dai daga ina mata gyara. Ni fa na yarje ma Ahmadu ya aure ta. Baki ganta ba a lokacin 'yar siririya yadda kika ganki. Kamar iska zai hure 'yar banza ta faɗi. Gashi iyayenta ba su da komai ba su kuma da wani ajiya ba. Wani ɗan akwaikin gida fa ga ubanta a lokacin. To ni ban musu baƙin ciki ba don zuciya ta fes mai kyau ce. Na yarda Ahmadu ya auro mana ita a haka. Ke kin ga wahalar da na da ita kuwa wallahi kare ba zai ci ba. Gashi ba abin da ta iya a lokacin. Har girki ni.
Ni ke sa ta kan hanya ina koya mata. Kishiyoyi na su yi ta jin haushin yadda nake ji da ita, bana son ko guda ya taɓa ta. Har dai ta samu cikin wannan yaron Muhammad Mujahid. Sai kin ga wahalar da na yi mata saboda laulayin da ta dinga yi ba ƙaƙƙautawa. To ni duk ba wannan ba, don na san sakayyata tana gun Allah. Don kuma yanzu Rukayya ta zama abin da ta zama. Sai me zai dame ni ni Fatu? Ga dai Amina na bi na sau da ƙafa, ga Aisha. Ni dai abin da na sani shine Mujahid ai zai yi aure, to nan za ta ɗanɗana ta ji da daɗi ko babu daɗi. Abinda duk ta shuka shi za ta girba. Tsaf zan karance ma yarinyar zaman da ta yi da ita. Muna nan da ku sai an dinga zuwa ɗauka ta shari'a a mota. Iman har wani kwanciya ta yi kan kujera tana dariya, amma ba mai sauti ba. Umma da ta makale jikin ƙofa ta fita ta sa takalmanta. Inna ta taɓa baki ta ce, wallahi Mujahid da gwiwoyinsa bibbiyu ya durƙusa ya dinga ban haƙuri tun ban kai ga gaya ma ubansa ba. To tun da na ga ya yi nadama kawai sai na yafe mishi. Dan ba halinsa ba ne gaskiya. Bai taɓa juye na a tsakiyar titi ba tun da muke. Iman ta fashe da dariya ta ce, jiya dai ya juye ki ai. Umma na komawa ɓangaren su, kallo ɗaya ta yi wa Mujahid da ke zaune dining yana shan kofi ta ce, ka same ni ɗaki yanzu. Sosai gaban shi ya faɗi ya bi ta da kallo har ta haura sama. Bai iya ya ƙarasa shanye kofi ɗin ba, ya miƙe ya bi bayanta. Tsaye tana safa da Marwa a ɗakin. Ya ce, gani Umma. Ya juya ta juya tana kallon shi fuska ɗaure ta ce, Mujahid, ina son sanin meye matsalar ka don ka ga shegiyar yarinyar nan da mai mota jiya. Har kake kirarin hukunta ta. Ya zaro ido ya ce, ban gane ba Umma. Ta masa wani mugun kallo ta ce, ba na son ka gane dama ai. Wacce ka je ka ba saƙon take faɗi yanzu na ji. Dama ba ka raba kanka da maƙiyan nan na ba har yanzu Mujahid. Mujahid, ka gaya min me haɗinka da yarinyar nan Iman. Ya ce, ba Umma, ke yanzu magana inna kike ɗauka, ƙila ma don ta ganki yasa take kira ka. Ni ina na ganta har muka yi wannan zancen da ita? Shiru Umma tai tana kallon sa, a ranta kuma tunani take. Ƙila kan nema ganin Umma ta yi saranda. Mujahid ya ce, kawai ta faɗa haka ne don ki sa a rai. Ni yaushe nake da wannan lokacin ma a gidan nan yanzu? Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, sai ma ka ga rashin mutuncin da ta mun. Kayan da na kai mata ni na ma ji daɗin da ta gane cewar in dan ta ni ne ba zan taɓa ko tsinke na ba ta ba. Basira abanku ne kamar yadda ta faɗa. Mujahid ya murmushi bai ce komai ba. Umma ta ce, gobe zan baka sako ka kai ma Hajiya Mansura ta Marafa. Ba ta samu zuwa bikin ba amma ta ba da gudunmawar ta 100,000. Cincin da sa alkaki za ka kai mata, daga nan na san za ku haɗu da Safina. Tana nan ba ta koma makaranta ba, ni so nake nan da 'yan watanni a fara zancen naka bikin. Shi dai Mujahid bai ce komai ba, ba don kallonta da yake ba. Ta zauna gefen gado ta ce, kar fa ka ce min ka manta, gobe ka yi ficewarka. Zuwa 12 insha Allah za ka kai musu tun da gobe Lahadi. Ya shafa kai ya ce, Allah ya kai mu. Daga haka ya nufi ƙofa. Iman ta kara leƙa Samira da ke cike da cincin da dubulan ga alkaki da inna ta ba su su kai ma ta Rasulu aminiyarta. Ta taba baki ta ce, wallahi duk kin kwashe ma tsohuwar, mu fa har yanzu ba mu ci ba. Inna ta zuke fuska ta ce, to ina ruwana da rashin cin ku, ni na aurar da ya ko kuwa, ka ji min dai. 30,000 ta Rasulu ta ba da a kawo min gudunmawa, kuma a ce ba zan cika mata Samira da kayan fulawa ba. Ni ta ma fi min Aisha, ki jin gaya miki. Iman ta ce, ki ce ma ta fi miki har daɗi mana. Maimun ta ce, to ina 30,000 ɗin?
Inna ta kalle ta da sauri ta ce, Amina aka ce in bawa da za ki tambaye ni 30,000 Maimuna, ko kin ban ajiya ne? Ni dai ku daina samun ido a gidan nan, idan ba haka ba mugun alƙaba'i ba shi da kyau, amma to zan ce kowa ya ci kansa gaskiya. Iman ta kalli Maimun ta ce, Maimun, karɓo kuɗin motar mu wuce. Inna ta kunce zaninta ta fito da ₦100 ta ajiye masu ta ce, 50 zai kai ku ya da ku nan da nan Kabala dai. Iman ta ajiye Samira ta zauna ta ce, tab ɗin ko ₦100 100 ma ba za a yarda a kai mu ba, balle wata 50. Inna ta ce, ɓarawo ne mai adaidaitan da ba zai kai ku a 50 ba, ko ya sha wiwi ne? Wallahi kullum a 50 ake kai ni a da ni. Maimun ta ce, saboda ke tsohuwa ce ai. A fusace Inna ta ce, oh Allah, idan ba za ku ba ku ajiye min kayana ku fita. Zan kira Bukar ko Amadu cikin su wani ya kai min. Ku fita min a falo. Kin fita suka yi jin abin da ta ce wai za ta kira Daddy ko Abba. Maimun ta ce, to wai don Allah mu muka siya musu a daidaitan da za su kai mu a 50 su da mu a haka, ki kara mana kuɗi mu tafi mana. Inna ta jefa musu wani 50 ta ce, aniyar ku ta bi ku dai. Maimun ta ɗau kuɗin tana gunguni. Ta ce, ai sai dai mu cika da kuɗinmu. Iman ta taba baki ta ɗau Samira ta ce, sai dai ke ki cika. Sisi na ba zan ƙara a kai ba tunda ba ni zan ci cincin ɗin ba. Daga haka ta fice falon. Inna ta ce, shi yasa har yau aka kasa gano cutar da ta saki a gaba saboda mugun zuciyarki da rashin kunya. Ni dai Allah ya saka ma ɗana, Allah ya saka masa kan kuɗaɗen da yake kashewa kan tsadaddan ciwon nan naki. Allah kuma ya raba shi da ke lafiya, ya aurar da ke ya huta ma ransa, mijin ma ya ɗanɗana uƙubar da yake ji. Ba a taɓa jin alkhairi ya fito a bakinki ba sai sharri, to me kuma don kin cika kuɗin mota? Maimun ta bi bayan Iman ta kullo mata ƙofar ta tana turo baki. Suna tsaye bakin titi suna jiran a daidaitan da zai je Kabala. Iman ta ce, ko da yake na san tsohuwar da za mu kai ma ba za ta bar mu haka nan ba, ƙila ta ba mu kuɗin mota. Maimun ta ce, wallahi da ba don Abba da ta ce za ta kira ba. Wallahi da ba inda zan je, sai dai ta raba kuɗin motar zuwa wajen kashi uku ta baka ɗaya. Iman ta dariya ta ce, kawai so take a yi ta mana faɗa, shi yasa take cewa za ta kirawo Daddy ko Abba. Motar Mujahid da suka gani ya sa suka yi shiru suna kallon motar. Shi ma daga gida ya fito, ya sauke gilas yana kallon Maimun ta marairaice ta ce, yaya Inna ce ta aike mu Kabala, kuma ba mu samu a daidaita ba yanzu. Ya gyaɗa kai ya ce, to Allah ya kawo a daidaita. Zai ɗage gilas da sauri ta ce, wait, kai ina za ka please? Ya ce, Marafa. Ta ce, to ka rage mana hanya mana don Allah. Ya mata wani kallo ya ce, me ya haɗa Marafa da Kabala? Ta ce, yaya ai duk hanya ce. Mu dai ko ina ma ka ajiye mu na san mun za mu samu a can gaba. Ya ce, to shiga. Iman ta buɗe bag sai ta shiga ya dinga rararta ta madubi fuska daure. Dama tun da suka haɗa ido ta ga kallon da yake mata ba ta sake yarda ta kalli madubin ba. Maimuna kallon nylon ɗin da ke gaban motar ta ɗauka ta ce, ya Mujahid, wa za ka kai wa cincin haka da dubulan? Ya ce, anti. Dariya ta yi ba ta sake cewa komai ba sai da suka yi nisa ya ce, gidan Baba ta Rasulu za ki kenan? Ta ce, za mu dai, ai ba ni kaɗai ba ce, ni da Iman ne. Ya watsa mata wani kallo ta zaro ido tana ‘yar dariya ta rufe bakinta. Har ƙofar gidan aminiyar Inna ya kai su Maimun sai murna take. Yaya Mujahid, dan Allah. Mun gode sosai, ko mu raka ka Marafan muma. Shiru ya ɗanyi da farko yana shafa kansa a hankali lokaci ɗaya ce, to kar ki daɗe a ciki idan ba haka ba in yi wucewa ta. Buɗe motar ta yi ta fita tana kallon Iman da ta fita tuntuni tana cinno baki. Suna shiga gidan 500 ta Rasulu ta sa musu albarka ta basu kuɗin mota ta ce, ina gaida Hajiya Asaban. Ku yi mata godiya sosai. Ita kuma amarya Allah ya ba su zaman lafiya da mijinta.
Ko kuma Allah ya muku albarka ya fiddo muku da mazaje na gari. Suka amsa mata da amin, sannan suka yi mata sallama suka fita da Samira don juya kayan ciki ta yi a nata Samira. Maimun na kallon Iman ta ce, "Wai Iman, me yasa baki gaida yaya Mujahid ba ne?" Iman ta ce, "Saboda baya gaida Amina sai ya ga Daddy." Maimun ta zaro ido ta ce, "Da gaske?" Iman ta ce, "Eh mana." Maimun ta ce, "To saboda me?" Iman ta ce, "Oho." Bude back seat ta yi ta shiga, Maimun ta shiga gaba. Ya tada motar ya yi reverse ya bar unguwar. Tafiya kusan minti 15 suka yi suka iso gidan Hajiya Marafa. Daidai gidan ya yi fakin daga kusa da flowers, yana kallon Maimun ya ce, "Zan yi sallah kafin in shigo." Ya miƙa mata ledar ya ce, "Karɓi wannan." Ta ce, "Amma yaya, ba mu san kowa a gidan ba fa." Ya ce, "Sai ki ce Hajiya ce ta aiko ki. Ina nan shigowa na ce idan na yi sallah." Daga haka ya fita motar. Iman dai na tsaye da rungumiya ta rungume hannu jikin motar. Bayan ta fita, Maimun ta fito, ya kulle motarsa da lock ya wuce masallaci da ya gani a layin. Maimun ta kalli Iman ta ce, "Mu je." Bin bayan ta Iman ta yi suka shiga gidan. Bayan sun sanar da mai gadi gun Hajiya suka zo, duk girman gidansu haka suka saki suke kallon gidan. Maimun ta ce, "Ni dai ba zan shiga ba, gwara mu jira shi a nan. Kawai ya je yana da introduction ana maka. Ka je kana gabatar da kanka ana maka wani kallo." Iman ta dariya ta ce, "Sai ki ci Hajiya Rukayya ce ta aiko mu." Maimun ta buɗe ido ta ce, "Bari ya Mujahid ya ji ki. Wai Hajiya Rukayya." Iman ta taɓe baki suka shiga babban balcony ɗin da ke ɗauke da kujeru. Daga babban rug a shimfiɗe a ƙasa. Karar ɗin suka zauna suna ƙara ƙare ma gidan kallo. Sai bayan da aka idar da sallah Mujahid ya shigo gidan. Kallon su ya tsaya ya haɗe rai ya ce, "Ni na gaya muku." Ta ce ta ce, "Yayanmu mun yi sallama kamar ba sa falo." Hararta ya dinga yi kafin ya danna bell, ko minti ɗaya ba a yi ba mai aiki ta buɗe ƙofar. Ta gaishe sa, ya amsa ya ce, "Hajiya tana nan?" Ta ce, "Wa za a ce?" Ya ce, "Ki ce Dr. Muhammad ne, Hajiya Rukayya ce ta ba da saƙo a kamata." Murya can ƙasa Iman ta ce, "To ba gashi ba shi ma cewa ya Hajiya Rukayya." Maimun ta yi murmushi ba ta dai ce komai ba. Mai aikin ta ce, "To ka shigo." Bin bayan ta yi zuwa cikin falon da sauri Iman ta miƙe ta bi bayan shi. Maimun na ‘yar dariya ta tashi ita ma ta shiga falon. Wata yarinya da ba za ta wuce 21 ba ce ta shigo falon daga dining. Kallo ɗaya ta yi musu ta wuce sama, tsaki Iman ta ja. Muhammad ya kalle ta, ta cino baki ta ɗauke kai. Mai aikin ta kawo musu drinks da bottle water ta ajiye. Bayan wani lokaci sai ga Hajiyar ta sako cikin shiga ta alfarma, ganin Mujahid ta ce, "A'a, ashe kai ne doctor." Ya kasa da kai ya ce, "Ina yini Hajiya?" Ta ce, "Lafiya alhamdulillah. Ya Hajiya Ruƙayyar, fatan an watsa taro lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Zaunawa ta tana kallon su Maimun da Iman da ke gaishe ta, ta ce, "Wannan kamar ƙanwar Khadija da ta yi aure ko?" Ta faɗa haka tana nuna Maimun. Mujahid ya ce, "Eh, ƙanwata ce, masha Allah. Allah ga kamanni na gani. To ita wannan fa?" Mujahid ya kalli Iman da ta nuna da sauri ya ce, "'Yar uwarsu ce." Ta ce, "Allah sarki, shi ne ban san ta ba." Maimun ta miƙe ta ajiye abin hannunta kusa da ita ta ce, "Ga Hajiya ta ce a kawo miki." Hajiyar ta ce, "To masha Allah, na gode ƙwarai, Allah ya ba su zaman lafiya." Bude ƙofa aka yi, wata yarinya ta shigo falon cikin English wear. Bata ko kalli waɗanda ke zaune a falon ba za ta wuce sama Hajiya ta ce, "Safina. Lafiya na garin ki a ɓace?" Jin sunan da Hajiya ta kira, Mujahid ya ɗaga kai yana kallon yarinyar. Ita ba doguwa ba kuma ba gajeriya ba. Farin tari ya yi yawa sannan dai kyakkyawa ce. Lokaci ɗaya ya ɗauke kansa. Maimun da Iman kuwa kamar sun samu TV. Iman da juyawa gaba ɗaya tana facing ɗinta. Rai a ɓace Safina ta ce, "Wai ki ji mom, ashe birthday ɗin ma wani local waje za a yi. Sai kin ga yadda raina ya ɓaci. Bayan duk shirin da na yi, wallahi Salima wawuya ce. Me yake damunta? Ni ko gaya musu na tafi ma ban yi ba.
Mujahid dai sai danna wayarsa yake. Hajiya ta ce gaskiya ba su kyauta ba. Me yasa ba ki ce musu a canja hall ɗin ba? Ko ke ba sai ki biya kuɗin hall ɗin ba? Zaki Safina ta ce ni duk raina ya ɓaci wallahi momi. Za ta wuce sama Hajiya ta ce to ga Doctor ku gaisa. Jiyowa ta tana kallon cikin falon ta ga Mujahid da yake ɗago kanshi. Ta fi sakan 10 tana kallon shi kafin ta ƙarasa cikin falon ta zauna hannun armchair da uwarta ke zaune. Cikin sanyayyen murya ta ce ina yini. Sai sana ya ɗaga kai ya ce lafiya lau, ya kike? Ta wani sanyayyen murmushi ta ce lafiya lau. Ta kalli su Iman ta ce sannun ku. Iman dai ta ce yauwa. Maimun kuma ta gaishe ta. Hajiya ta kwalo ma mai aiki kira ta fito da sauri tana kallon ta. Ta ce a kawo musu pepper chicken da aka yi ɗazu, ki kawo musu tunda ba ku gama lunch ba. Mujahid ya ce daga gida muke yanzu Hajiya, mun ci kafin mu fito. A ƙoshe muke. Tunda ya fara magana Safina ke kallon sa ko gifta babu har ya dasa aya. Hajiya ta ce wannan ai ya kamata dai ku ci. Ɗazu yara suka ce suna son pepper chicken shine na sa su yi kuma da yawa sosai suka yi don na san ba za a cinye gaba ɗaya ba. Yau ba sai dai a ba masu gadi da almajirai. Mujahid ya ɗan yi murmushi ya ce ni dai na ƙoshi. Iman ta ce ni dai zan ci. Kallon ta yi da sauri Hajiya ta ce yauwa. Barsa dai ya yi fulako dama ya yi kama da fulana wannan, ke ma ai za ki ci ko? Hajiya ta faɗi tana kallon Maimun. Murmushi kawai Maimun ta yi ta sunkuyar da kanta. Mai aiki ta dawo riƙe da tire da plate uku a kai. Kowanne ɗauke da kaza ɗaya sai kamshi suke da tiriri. Mikewa Safina ta yi ta ɗau plate ɗaya ta ƙarasa kusa da Mujahid ta ajiye masa. Haɗa ido suka yi ya ce na ce fa na ƙoshi ba zan ci ba. Ta ce ka ci ko kaɗan ne please. Daga haka ta koma ta zauna. A hankali Iman ta zamo ƙasa ta fara cin kazar nan. Sai kallonta Mujahid yake ta gefen ido. Maimun ta ɗau tsoka ɗaya daga kan kujera tana ci a kunyace. Hajiya ta ce to ya aikin doctor? Hajiya Rukayya ta ce min ka dawo Kaduna da aiki gaba ɗaya yanzu ko? Ya ce eh. Ta ce to da kyau, Allah ya albarka. Ya ce amin. Idonsa na kan wayarsa amma da ya ɗago sai ya ga kallonsa Safina take. Hajiya ta miƙe ta ce bari na ɗan shiga ciki. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.